Assalamu alaikum, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci ‘yan uwa. Barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin karatun PHP. A yau za mu yi magana akan do while loops, ko in ce za mu yi darasi akan do while loops. Shi do while loop yana kishiyantar while loops ne. Shi while loops, na faɗa muku, yana executing ne kaɗai idan sharaɗi ya zama. So idan ka yi shi ko baya taɓa executing sai wannan sharaɗin ya je daidai. Shi kuma do while loops sai ya fara executing sau ɗaya tukunna. In ya executing sau ɗaya, sai ya duba idan sharaɗin ya je daidai, sai ya fidda wannan sharaɗin. A fahimci bambancin su, shi while loops baya taɓa executing, baya taɓa yi, amma shi kuma do while loop sai ya fara executing. Idan ya executing tukuna, sai ya je kan loops ɗin, sai ya ta maimaita loops ɗin, ya ta maimaita shi. Shi kuma while loop baya taɓa executing bare ya maimaita, amma do while loop sai ya fara executing. Idan ya executing, sai ya mai ci gaba da maimaitawa, sai ya fara duba sharaɗin, sai ya dinga maimaitawa based on wannan sharaɗin da aka bashi. Yanzu ba za mu ga misali na farko. Misali na farko, mu ce x equals to 1. So variable namu, za mu zo a keyword na do while loop shine do. Ana fara sa do tukunna. In aka sa do, sai a buɗe wannan parenthesis, wannan curly braces ɗin. In aka buɗe wannan curly braces, sai mu fitar da abin da muke so mu fitar da shi. Sai mu ce echo the value of x is x. So kun gani ko? Ba zan ba shi gap tukunna. So in aka yi wannan tukunna fa, a ƙasa kar ku manta akwai post increment namu. Za mu zo mu sa post increment, mu zo mu sa plus guda biyu. So mun yi post increment kenan. Sai kuma a nan a ƙarshe sai mu zo mu sa while. Shi kuma mu zo mu ce while x, if s is less than 10. To a nan abin da zai fara dubawa shine, yana farawa zai fara fitar da wannan code ɗin tukunna. In ya fara fitar da wannan code ɗin, sai ya incrementing nashi. In ya incrementing nashi, sai ya zo nan ya fara dubawa ya ga idan wannan value ɗin da ya fitar yana ƙasa da 10, sai ya ƙara maimaitawa, ya ƙara maimaitawa. Yanzu bari mu kalle shi yana aiki a nan. Kun ga gashi, kun ga 1 2 3 4 5 6 7 8 9. So kun ga shi ko da a ce shi sai ya fara fitarwa, ko da a ce babu wannan sharaɗin sai ya fara fitarwa. Ko da a ce babu sharaɗi sai ya fara fitar da shi. Ya ga ko da a ce sharaɗin bai meeting ba. Misali, ko da a ce yanzu in zo in ce if x equals to 1, kun gani ko? Kun ga gashi ya fitar da 1, alhalin kuma sharaɗin bai meeting ba. Sharaɗin bai meeting ba saboda x is equals to 1. Ko kuma mu zo mu ce if x is greater than 2, I 1 is not greater than 2. So kun ga gashi ya fitar da 1. So shi koya ne sai ya fara fitar da wannan 1 ɗin tukunna. Sai ya fara fitar da wannan 1 ɗin. In ya fitar da shi tukunna, sai ya fara executing na loops ɗin, ya fara repeating loops ɗin, yana repeating na loop ɗin, yana repeating zuwa yanda yake so. So amma bari mu gani, bari mu sake ganin wani example ɗin ta hanyar amfani da break. Kun san a can na yi amfani da break, shi ma a nan zan yi amfani da break. Yanzu zan zo in ce if x is equals to 5, idan har x ya zo 5, idan x ya zo 5, to ina so ya breaking, zan sa break, ya breaking code ɗin. So zai breaking code ɗin, zai fita a code ɗin kenan gaba ɗaya. So amma sai x ya zo equals to 5 tukunna. So amma nan zan sa 11 don ina son ya mun ne zuwa 10, zan sa 11 a nan. So ina jin ok, na sa greater than, alhali kuma zan sa less than ne. So kun ga gashi 1 2 3, kun ga ya tsaya akan 5, akan daidai 4 ya tsaya, ba zai ma fitar da 5 ɗin ba. So wannan shine. So shi ma kun ga gashi nan. To yanzu kuma akwai wani statement, shi ma zan yi amfani da continuous statement. Shi kuma continuous statement shine zai jumping 5, zai jumping 5 sai ya ci gaba, zai jumping 5 sai ya ci gaba da abin shi. Shi kuma shine na zo wajen 5 sai nan sai sa continue.
So in na zo zai jumping 5 kawai ya ci gaba. Za mu ga ba, a'a, ina zuwa. So shi dole zan fara a nan, zan zo in saka wannan abun a nan tukunna. To kun ga gashi 2, 3, 4, kun ga ba shi ba 5, kun gani babu 5. Na zo na dole sai na fara sa increment ɗin a farko kafin in saka shi. Kun ga gashi dai babu shi, babu 5 a wajen, gashi babu 5. Bari in ƙara zuwa da wannan nan in sa shi 0 ya fara mun. Kun ga gashi, kun ga ya jumping 5. To shi continue kenan idan aka haɗa shi da continue. So wannan kenan akan a do while loop, do while loop. Wannan kenan akan do while loop. So sai mun haɗu da ku a loop na gaba.